Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari. Duk da ban san ko ya maganar dashen ciki yake ba, na san cewa abu ne mai girma. Sai dai inda nake jin sauƙin al'amarin shine kawai inda aka ce idan ya fara girma za a cire ne a mayar mata da abinta a cikin cikinta. Wannan abun zan yi shi ne kawai don Sharif ɗinmu, mutum mai mutunci da sanin ya kamata. Ko ma meye ai dole ne in sadaukar da rayuwata a gare shi don in taimaka mai, kamar yadda shi ma ɗin ya taimaki rayuwata ta fanni daban-daban. Tunda muka dawo daga wannan tafiyar Amal ta gane cewa ina cikin damuwa sosai, tunda ba hakan ta san nake ba. Tunda ta tambaye na ce mata ba komai, tun lokacin ta san cewa ba za ta gane komai ba, kawai ido ta samu. Ita kuwa Aziza ba abin da ya dame ta sai farin ciki kawai take yi da annishuwarta. Aziza ta yi ma Sharif bayanin cewa likitanta ya ce nan da wani lokaci yana son ta koma tare da shi, dan zai ɗan gwada wani fasaha a kan su ta yadda ciki zai zauna mata. Cikin rashin yarda da maganar ta ya ce, Aziza, na faɗa miki cewa ba na buƙatar wannan plan ɗin naki, please. Na bar wa Allah al'amarina, idan Allah ya tashi bani haihuwa ba sai na tafi wata uwa duniya nema ba, har inda nake zai bani. Ki sani cewa rabon mutum baya wuce shi. Idan kika yi imani da tawakkali sai Ubangiji maji roƙon bawan shi ne sai ya karɓa mana addu'ar mu. Kuka ta sa mai mai tsuma rai yadda ya kasa daurewa har ya bar mata ɗakin ya fito waje. Ga mamakin shi sai ga alamar inuwar mutum a cikin duhun daren. A hankali ya nufi gurin da ganin ko waye wajen zaune. Fatima ce zaune cikin wani duhun ta haɗa ƙafa da gwiwa da alamar akwai abin da ke damunta. A hankali ya furta sunanta cikin mamaki, sai na ɗago kaina ni ma dai ɗin cikin mamakin me ya fito da shi cikin wannan lokacin haka. Tambaya ya watso min a gaggauce, lafiya? Me kike yi haka a nan cikin wannan lokacin? Ba komai na iya furtawa cikin ɗan ƙaramin sauti. Gefe guda ya samu ya ɗan zauna gab da inda nake ya ɗan ƙura min ido na ɗan wani lokaci. Can ya ce, Fatima, har yanzu kina akan tunanin 'yan uwanki ne da suka tafi? Ko kuwa dai akwai wani abin da ke damunki ne a zuciyarki? Maimakon in yi magana sai kawai na ɗan girgiza mai kai alamar a'a. Kamar mai raɗa ya ce, Fatima, ba ki da wanda ya fi ni duk cikin faɗin ƙasar nan, amma a ce kina cikin wani hali na damuwa wanda har zai hana ki sukuni da samun barci. Duk ki faɗa min, to waye kike da shi bayan ni da za ki faɗa ma? Ban ƙara cewa komai ba, kawai dai sai na yi shiru saboda na san cewa duk tsananin tambayar ba zan taɓa faɗa mai ko me ke damuna ba. Saboda alƙawarin da na ɗauka na ɓoye wannan babban sirrin ga kowa. Sai bayan raina ba mai jin cewa ai ni ce na taimaka wa Sharif. Shi ma ɗin dai shirin ya har ta kai kamar babu kowa a gurin saboda shirin da ya ratsa gurin. Duk sai ya ji ba daɗi a cikin zuciyarshi saboda ya san cewa lallai akwai abin da ke damun wannan yarinyar. Sai zurfin ciki irin nata bai bari ta faɗi ba. Ko ma dai me zai yi ƙoƙari ya sa mata ido sosai a al'amuranta. Wata ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi gami da fesar da wata iska irin ta ɗan relief ɗin nan. Ya ƙara ɗaga ido ya kalle ta sai wani irin tausayinta ya kama shi. Ya san cewa tana ƙoƙari dole ta shiga cikin irin wannan yanayin. Na rashin kowa nata kusa da ita, hatta wacce ta kawo ta ƙasar ta wuce ta bar ta. A hankali ya ɗan matso gab da inda nake zaune, ɗan kalle ni ya cikin tausayi. Ya sa hannun shi ya kama hannuna ya ɗan matse a cikin nashi. A raunane ya ce min, ki yi haƙuri Fatima, da zarar kin gama karatunki ni da kaina zan kai ki har gaban iyayenki insha Allah. Ya ƙara matse hannuna a cikin nashi ya ce min, tashi ki je ki kwanta ki ɗan huta, zan san abin da zan yi. Ƙala ban ce ba na miƙe da niyyar in wuce, sai dai kuma hannuna na riƙe a cikin nashi. Shi ma dai ɗin tasowa ya a hankali ya zo gab da ni ya ɗan matse ni a ƙirjin shi. Ta yadda har ina iya jin yadda zuciyar shi ke bugawa. Cikin sauri na yi ƙoƙarin ƙwace kaina daga jikin nashi amma ina, ya riƙe ni gam. Sai da ya ra'ayin kanshi na samu ya sake ni. Tun da ya sake ni ban ko ƙara waigawa ba, na ciki da sauri ina mai da numfashina a hankali. Na daɗe barci bai ɗauke ni ba. Tunanin sabon salon da Sharif ya ɓullo min da shi na son koyaushe ya haɗa jikina da nashi nake yi. Haka nan na kwana cikin wannan damuwar, gari na wayewa na samu Maman Umar wacce yanzu take min kamar 'yar uwa ta jini. Da ta yi saura a cikin faɗin Saudiyya sai ko Salimar da ke tare da ni. Ban iya ɓoye mata komai ba, tana wankin kayan su Umar a laundry sai da ta matse kayan ta kuma gama jin bayani na. Sai ta zauna a ɗayan kujerar da nake zaune gefe ta ɗan kamo hannuna ta kalli ƙwayar idona ta ce min, Fatima, kin dai fi kowa sanin cewa Sharif ba mutumin banza ba ne, balle mu tuhume shi. Dan idan sani na ne dokoki.
Don idan sani ne na dokokin Allah, ke ma kin san cewa ya san komai fiye da saninmu. Don haka wani zargi bai kai ya taso a tsakaninku. Ta ce kawai ni abin da na fahimta yana miki haka ne don ɗaukar ki da ya kamar ƙanwar shi. Kin ga ka dole ne ki dinga ganin irin hakan, saboda haka kada ki sa wani zargi a tsakaninku da shi. Wannan magana na Maman Umar ya sa na ɗan ji sanyi a raina, na fitar da duk wani zargin sabon canji da na gani ga Sharif ɗin. Hutunmu ya kusa ƙarewa, ga kuma shirin tafiya da Aziza ke yi da ni zuwa gurin dashen cikin da za a yi min na aje mata bebinta da zan yi. Na san cewa dole ina kallo Amal da Salim za su wuce Madina don ci gaba da karatunmu, wanda daga wannan hutun insha Allah mun gama karatunmu kenan. Saura kamar sati 2 mu koma wurin Doctor Aziza a ƙasar Doctor Aziza a ƙasar Saudiya, su Amal suka koma Madina, wanda Sam Sharif bai so a ce sun tafi sun bar ni ba, saboda da ya san cewa yanzu ne za mu karatunmu na ƙarshe. Amal sun wuce da kwana 2 Hindu ta bugo wa Aziza waya cewa su haɗu a Najeriya saboda wasu kaya da suka yi oda a ƙasar China. An ce jirgin ya nutse da su, don haka dole su je su gane wa idon su abin da ke faruwa. Ba da son ranta ba ta bar ƙasar Saudiyya zuwa Najeriya da niyyar ba za ta daɗe ba saboda tafiyar da za mu yi. Tun da maraice ranar nake jin jikina ba na jin daɗin shi sam, ga kuma gidan duk kusan kowa ya watse a gidan ya min girma. Da haka ne sai na ɗan koma ɗakina na kwanta da niyyar ƙila in ɗan samu barci. Na ɗan samu barci. Idan na tashi zan ɗan ji dama-dama a jikin nawa. Mummunan mafarkin da na yi ya sa na farka ina ta zufa a goshina, duk da na farka daga barcin ina iya tuna mafarkin. Maciji na gani a cikin ɗakina yana ƙoƙarin shige min a jikina. Na je in gudu sai kuma na ƙara gani ya nufo ni gadan-gadan ya shige min a jiki. Inna lillahi kawai nake iya furtawa a bakina. Ban iya ko da ɗaga hannuna ba don jikina duk na ji ba ƙarfi. Daidai lokacin na ji takun ƙafar Sharif zuwa ɗakina. Don na san cewa in ba shi ba ba wanda ya isa ya tako har inda nake. Da sallama ya shigo ɗakin, sai dai a kwance ya gani da alamar ba lafiya tare da ni. Da sauri ya ƙaraso inda nake kwance yana tambayar ko me ya same ni. Baki na buɗe da niyyar in mai magana sai na ji ban iyawa, sai hawaye da suka ɗan biyo kuncina. Tambaya ta yake yi a ruɗe, baki da lafiya ne? Na kaɗa mai kai alamar a'a, sai ya lura cewa na dafe kaina. Ya koma da sauri ya ɗauko min magani ya bani na samu na sha. A hankali ya hau gadon ya ɗan rungume ni a jikin shi yana min addu'a. Sai na yi wani irin ajiyar zuciya. Na lumshe idona ina ji ina shaƙar ƙamshin turaren shi. Tun ina ɗan jin ƙarar AC har barci ya ɗauke ni. Tun daga lokacin ban ƙara sanin inda nake ba. Da safe ko da na tashi sai kawai na kama jin jikina ba ƙarfi, ko ina nawa ciwo yake min. Na koma tashi da ƙyar nake iyawa don nauyin da nake ji a jikina. A cikin wannan halin har Aziza ta dawo ta same ni a hakan. Saboda son ranta duk da ta ga ban da lafiya sai da ta tafi da ni wannan tafiyar haka nan. Sauƙin abin tare da Sharif muka tafi, yana ta faman nan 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 da ni. Ranar da muka je washegari duk muna ofis da likita da su. Inda likitan ya kai su wani ɗaki su biyu, bayan sun fito ne Aziza ta ce ma likita ya duba ni, ba ni da lafiya. Sai ta ja Sharif da hira akan harkar ma'aikatarsu. Ina shiga likita ya ce in kwanta. Awon farko na ji ya ce in tashi. Da sauri gabana ya faɗi, sai na ji ya ce min in fita kawai ba sai ya duba ni ba, zai dai bani magani. Shi ko Sharif tun da na shiga hankalin shi na gurinmu. Yana yi yana kallon hanyar ofis ɗin doctor. Sai ga ni na fito. Tana ganin na fito ta miƙe. A hankali na fito daga ɗakin likitan jikina babu ƙwari. Aziza tana ganina ta taso cikin sauri ta tare ni tana faɗin, sannu Fatima, ya jikin naki? Sharif na tsaye gefe guda ya tsira min ido babu ko ƙiftawa. Hannayen shi zuba a cikin aljihu. Shiru ya kawai yana kallon mu. Wani ɗan takarda da doctor ya ce zai bani na magani shine doctor ya sa aka kawo mana don a je a siyi maganin. Sharif ne ya kamata ya tafi amma sai Aziza ta yi caraf ta karɓe takardar. Ta ce in zauna ta je ta dawo. Tana mai kashe min ido alamar kada in faɗa ma Sharif komai. Mamaki ta bashi na rawar kan da ya ga tana yi da ni. Ƙofar ɗakin likitan ya duba inda sunan shi da phone number doctor ke rubuce. Ya kwashe a wayar shi. Sai da ya gama rubutun shi, kaina na duke ƙasa alamar dai bana jin daɗi a jikina. Sam, Ya sa na ba shi tausayi. Ya ɗan matso kaɗan kusa da ni ya ce min, me ke damunki ne Fatima? Narai-narai da idona ne wanda ya nuna alamar hawaye a ciki na ce mai ni ma ban sani ba fa. Aziza ta dawo ɗauke da ledar magani a hannunta. Tun ana cikin asibitin ta ɓallar min ta ce min in sha. Kwanan mu 2 a Indiya muka dawo straight zuwa Saudiyya. Hankalina yana gurin karatuna don haka ban ko huta ba. Na kama. Kwanan mu 2 a Indiya muka dawo straight zuwa Saudiyya, hankalina yana gurin karatuna. Da haka ban ko huta ba na kama hanyar Madina tare da Yusuf driver. Sai dai kafin in wuce Aziza ta ja min kunne sosai akan in ba a hankali don Allah kada in yi garaje. Kamar in ce mata ni fa likita bai min komai ba. Dan inji kawai ya ɗora min a mara ya ce min sauka in fita. Sai dai kuma ina tunanin cewa ko dai hakan ɗin ne dashen cikin da ta ce za a min. Tunda na dawo Amal take ganin kamar na canza mata sosai. Dan ta lura da cewa ba na son yawan magana kamar da. Sai kuma ni da ke yawan cewa mu je masallaci yanzu sam ba na zuwa sai dai in kwanta. In ta barci kawai. Salima ta dawo da 'yar ɗiyarta ta yi wayo sosai yanzu ta zama big girl. Karatu nake yi mai wahala yanzu sosai. Dan dai duk inda na zauna sai kawai in ta zuba gyangyaɗi ban da wani aiki sai barci. Zaune muke a falo muna hira da Salima da ta zo mana yini yau a gidanmu kasancewar yau ba karatu. Duk irin abin da muka ajiye na ciye-ciye a falon fruit kawai na ɗan ɗauka na sha. Hira muke yi dukkaninmu amma ni sai jefi-jefi nake ba su amsa daga inda nake zaune na ɗan dunƙule wuri guda. Salim ya fito daga shigan 'yan race don yana yawan zuwa wurin wasan race. Gab da inda nake dunƙule ya zo ya ɗan zauna wani irin ƙamshin turaren da ya sa ya daki hancina sai na ji wani irin amai ya zo min. A gigice na tashi da sauri na wani irin kallo dukkaninsu suka bi ni da shi sai kuma suka kalli junansu cikin mamaki. Ina shiga ɗaki na nufi toilet na fara sharara amai sai da na yi kamar zan amaye hanjina duka. Amal ce tsaye bayana ta ƙura min ido mai nuna kallon mamaki. Gado na faɗa na ɗan kwanta don in ɗan huta saboda jikina duk ya sakar min. Tunda muka dawo Saudiya Sharif ke kula da yadda Aziza ke wani farin ciki. Tana naɗewa wuri guda. Hakan ya sa ya mai da hankalin shi sosai gurinta don yana son ya fahimci ko me ke faruwa dai hakan. Sai dai bai fahimci komai daga gare ta ba amma hakan bai sa ya daina sa mata ido ba. Tare suke shi da Aziza a cikin motar shi, shi ke tuƙawa yau ba direba zai kai ta wani shagon sai da kayan shafawa. Saboda ya san cewa shagon na mata ne ya sa ya ce wa Aziza ta shiga ta fito. Aziza ta ɗauki ‘yar purse ɗinta da ta sa kuɗi a ciki ta bar babbar jakar nata a cikin mota saboda nauyi, ciki har da wayarta. Tana shiga sai ya ɗan gyara zaman shi a kujerarta a hankali. Wani ɗan farin takarda ya ga zai fito daga cikin jakar nata. Sai ya zaton cewa ƙila wurin sauri ne ta jawo takardar gashi har zai faɗi a ƙasa. Abin da ya gani shi ya sa shi gyara zama cikin firgita. Takarda ne na receipt na artificial insemination pregnant mai ɗauke da sunan Hajiya da kuma wata yarinya 'yar kimanin shekara 18 da haihuwa. Date ya duba sai gaban shi ya faɗi ras. Saboda daidai ne da kwanan watan da Aziza ta ce mai likita ya ce yana buƙatar su je tare da shi a gwada sperm ɗinsa a gani ko zai iya producing ɗin baby a cikin sauƙi. Tabbas kuma sun je ɗin har an ɗebi sperm ɗin nasu shi da ita an je gwadawa. Fatima, what? Ya miƙe zaune daga inda yake zaune ya buɗe gambun motar cikin tashin hankali. A haukace yake kamar ya cimma Aziza a ciki ya shaƙe ta don ya matsu ta fito ya ji me yasa aka yi artificial insemination don ya hana ya faɗa mata ya ce baya so don shi ba jahili ba ne. Kuma wace ce aka yi ma dashen don receipt ya nuna cewa ba Azizar ba ce. Fatima? Zuciyar shi ce ta ƙara nanatawa sai ya ce ina? Ya san Fatima da kaifin hankali da sanin ya kamata. Kafin ya wani abu sai ya ji ƙarar wayar Aziza da ta bari a cikin jakarta yana ruri. Kamar ya share sai kawai ya sa hannu ya ɗauko ya danna. Ya ɗauki kiran ba tare da ya yi magana ba, ya ji muryar Hindu tana faɗin Aziza, kina ko kula da time ɗin komawar ku asibiti da yarinyar nan don a binciki ko cikin nan Yana cikin ƙoshin lafiya. Bai ƙarasa jin zancen ba ya kashe wayar cikin tashin hankali. Idon shi ya kaɗa ya koma kamar garwashin wuta don ɓacin rai. Aziza ce ya hango tafe tana tafiya tana ƙasaita ta nufo motarsu. Kafin ta iso ya ƙoƙarin gyara motion ɗin shi saboda ɗan nazarin da ya yi a kan magana. Bayan an gama sa mata kayanta a boot ɗin motar ta shigo motar tana faɗin, "Wash Allah na, duk na gaji." Tana mai ƙoƙarin ɗauko jakarta ta sa a purse ɗinta ciki. Fuskar shi ta ɗan kalla sai ta ga duk yanayin shi ya ɗan canza. A hankali ta ƙara duban shi ta ce mai me ya faru ta ga duk ya canza lokaci guda. Sai da ya sa hannu ya shafa sumar kanshi ya ɗan lashi busasshen leɓen shi da yake ji kamar ba yawu a bakin shi. Ya ɗan ce mata, "Me kika gani hala?" Ta ce, "Haba dai sweet Habibi, ai ba haka na barka ba." Ɗan murmushi yaƙe ya ce mata kawai waya ne da masu sauke mana injin ɗin da muka yi oda yau, wai kuma sun fasa sai nan da sati 2 ƙila. Ta yi ɗan dariya mai kama da ta fito ta ce, To ai ka huta. To ai kai ka huta kenan, kullum cikin aiki baka da hutu. Har suka isa gida ita kaɗai ce ke ta zubar ta, bai ce mata komai ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.